Media.
Kowanne da sunansa da matsayinsa, duka ina cewa assalamu alaikum warahmatullah. A yi haƙuri ga sayyidatu sayyidat, maulatuna malama ta sallah, Allah ya ƙara mata yadda da hikima gurin warware matsalar mata. Babu shakka da muka tuna tana cikin tawagar mata, mukan yi wa mata uzuri, mun tabbatar za su zo yadda yake buƙatar su zo. Allah ya ƙara annabi wasila. Idan za a yi la'akari da abin faɗi, to ina ga bai kamata a sa microphone a hannun Hafiz ba. Ko? Na samu bijimi daga cikin malaman Kano, Sheikh Malam Abdulkadir Biya Anwar, yana fakin abubuwa cikin Allah, cikin manzan Allah, cikin ahalin gidan manzan Allah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ga kuma wasu hamshakan a zaune. Ina ganin Sheikh Malam Mudaffir Al-Widadi a bayana, ko ce a gabana, afwan. Na tabbatar in ya tashi shi ma za a ji wasu abubuwa daga gare shi. Amma cikin haƙƙin manzon Allah, in an ce ka ce, to sai ka ce. Musamman abin da aka bani, an ce yi magana a dunkule. Na ji daɗi da aka ce a dunkule, tunda dama abin da zan faɗa ba shi da yawa. Ko? Da su waɗanni ne ɗin daga gare ni, ba su waɗanda za a faɗi ɗin ba. In za ka haɗa ilimin farko da ƙarshe a ce faɗi haƙƙin iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za a iya faɗi komai ba. Saboda girman abin da suka ɗauka, suka zo halitta da shi daga Allah. Ko? Amma wataƙila an duba zamanin ne gaba ɗaya, shi sa aka shirya wannan taron akan haka. Allah ya kiyashe mu haɗarin wannan zamani ɗin ko? Babu shakka iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ka ɗaga zakan karansa ya kai tsaiko. Kwarai. Waɗanda ba zan ce su suka ba wa manzan Allah abin da yake da shi ba, Allah ne. Ko? Amma bayan abin da ya zo da shi daga cikin mahaifiyarsa bai buƙatar ƙarin komai. Bala da ka fasara yadda ke nufi, ni magana tana da nauyi, afwan. Ko zan rage ma minti 5 su in Allah ya yarda. Ma'anar nabiyul ummi da Allah ya kira manzan Allah da shi. Al'ummi daga ummu ne. In balarabe shi ba ummi a ma'anarsa ta da ya faɗi magana mara kyau a kanka, kai da ba sayyidul wujudi ba. Amma a manzan Allah sai zube mabuwaya mai yasa. In an ce ma ummi, wato bayan abin da ka zo da shi daga cikin mahaifiyarka, baka ƙara komai a rayuwarka ba. To duk irin wannan alfarmar da muke ci ta Sayyidina Rasulullahi, duk muƙamin yadda Allah ya yi annabi, ka kalle shi da cewa akramakallah, in za ka iya, a iya abin da hankali zai ɗauka ya ce shi annabi ne, mursali ne, Allah ya aiko shi. Duk title za ka tuna na wani annabi, a ce wannan kalimullahi ne ko khalilullahi ko ruhullah ko mai za ka tuna, to yana da wani title da ya fi wannan a wurin Allah. A lokaci ne in mun kalli annabi a mutum, a'a, shi ne malami mai koyar da kowa, ba wanda ya samu wani ilimi daban ta wata hanya ba hanyar manzon Allah ba. Shi ne shugaba mai jagoranci, shi ne likita masanin harkar lafiya. Annabi shi ne shugaban kwamandan yaƙi, shi ne shugaban majalisar dattijai, shi ne shugaban majalisar wakilai, shi ne gwamna, shi ne shugaban ƙasa, shi ne sarki, shi ne duk abin da ka ɗauka manzon Allah ne. To duk wannan abin da ka gani daga cikin mahaifiyarsa zo da shi, bai samu komai daga wani Allah ba. Wannan kaɗai ya yi shi iyayen manzan Allah buwaya. Su suka kawo mai irin wannan girman, suka aje shi a doron ƙasa, kuma bayan abin da ya zo da shi daga gurinsu, to bai nemi wani abu ƙari a doron ƙasa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
A gurguje, Annabi alaihi salam ya yi magana. Za mu dubo na hadithi na Wasila bin Asqai. Hadisin ya shahara ƙwarai ko? Muslim ya kawo shi cikin Kitabul Fada'il. Shi ma na ce zarge minti 5 malam zai yi bayani. Abinda Annabi alaihi salam yake cewa, inna Allah astafa min bani Adama, sai ce bani Isma'il, wastafa min bani Isma'il Kinanata, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafa min bani Hashim. Da Allah yayan Adam dukansu duka ya zaɓi Banu Ismail. A cikinsu su kuma ya zaɓi Banu Kinana. A cikin Banu Kinana Allah ya zaɓi Banu Hashim. A cikin Banu Hashim kuma, a Banu Kinana ya zaɓi Quraishu. A cikin Quraish ya zaɓi Banu Hashim. Cikin Banu Hashim Allah ya zaɓi. Kaje zaɓi ko? Sai da aka tace, aka tace, aka zaɓi wa? Sayyidina Rasulullahi. Amma shin wannan zaɓin da aka yi, aka rauka lawo, shi annabi ta yadda aka zaɓo shi ne alamar tambaya. Na'am, dole a cikin wayan da aka zaɓa akwai iyayen manzan Allah. In ka ce an zaɓi Ƙuraishu, iyayen Annabi Ƙuraishawa ne. In ka ce Banu Hashim, iyayen manzan Allah su ne Banu Hashim ne. In ka ce Banu Kinana, iyayen Annabi su ne Banu Kinana ne. In ka ce Banu Isma'il ne, iyayen manzan Allah ne dai. Duk inda ta juya da magana ake akan iyayen manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ko da aka zo kan tsallakewa aka yi na su zababbun Allah ne, zababbun Allah ne. Shi sa babin da Muslim ya sa wannan hadisi, babin da yake magana akan nasabar manzan Allah ne ko? Kitabul Fada'il, babu nasbi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taslimul hajar alaihi qabla an-nubuwa. Tirmidhi ma ya kawo ko? Kitabul Manaqib. Magana ake akan iyayen manzan Allah. Abbas bin Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithin yana da tsawo, za mu raba shi gida biyu, mu ɗauki rabi ko? Yake cewa, ya Rasulullah, idan Larabawa sun zauna suna faɗar dangoginsu ko tazakaru ahsabahum, suna ba da labarin wane ɗan wane, wane ɗan wane. Ya ce amma da aka zo kanka sai suka sanya misali ga ko ka nakhlatin fi khubwatin min al-ard, kamar ka ce gwal a juji ko wa ce dabino ne amma akan bola, wa iyazu billahi. Wato shi Annabi diamond ne, gold ne mai tsada, amma sai dai kuma a ce iyayen, wa iyazu billah ko, sai sufar Annabi ta canza, sufar Annabi ta canza sallallahu alaihi wasallam. Yi wasu irin maganganu malam, duk mai hankali ya kamata ya koma ya kara tuba ko? Ya ce haƙiƙa Allah lokacin da ya halicci halitta, hina khalaqal khalqa ja'alani fi khairihim ko min khairihim, ya sanya ni cikin wanda suka fi kowa. Lokacin da Allah ya raba halitta gida biyu, shi ma ja'alani fi khairi fariqai, Allah ya sanya ni cikin waɗanda suka fi kowanne alkhairi. Lokacin da Allah ya sanya halitta suka zama ƙabilu, shi ma ya sanya ni cikin mafi alkhairin ƙabila. Lokacin da Allah ya sanya mutane suka zama gidaje, gidan wane, gidan wane, gidan wane, gidan wane, shi ma Allah ya sanya ni a mafi alkhairin gidaje. Gidanmu ya fi gidan kowa. Ka kula da wannan. Da haka Annabi ya ce, da haka na fi ku dangi, na fi ku iyaye, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na fi ku dangi, na fi ku iyaye, in ji manzon Allah. Idan ka koma hadisin Sayyida Aisha, wadda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya min cewa Jibrilu ya gaya masa. Sahihin hadisi a gurin makar makalla.
Wanda ya girmama annabi kawai. Ba ruwanmu da maganganun da suka yi kan wannan hadisin da karanta yanzu. Da'ifi mu ba ruwanmu, girman annabi muke kalla a cikinsa. Ya ce qallabtul arda mashariqaha wa magharibaha, na tankaɗe ƙasa, in ji Jibrilu alayhi salam, gabas da yamma, kudu da arewa, ko kace sama da ƙasanta. Ya ce amma ban samu wani mutum mafi alkhairi, mafi daraja, mafi girma, mafi buwaya, mafi ilimi, mafi mutunci, mafi fahimta, mafi ganewa, mafi alfarma, mafi matsayi daga manzon Allah ba. Ya ce na sake tankaɗe ƙasa gabas da yamma, kudu da arewa, amma ban ga ɗan wani, lam ajid bani abin afdal min bani Hashim. In samu ɗan wani a ce ɗan wani ɗan dangin kaza fiye da ɗan irin iyayen manzon Allah. La ilaha illallah. Ko masu tuhuma kan hadisi su tambayi Hakim ko iyayen manzon Allah ake magana. Babu buƙatar sai mun ba su akawu. Amma zamanin da ya zo a haka, a zamanin da ake ciki, wani bai ƙirji wai zai littafi akan wa iyazu billahi. Shi kuma tunaninsa aikin da aka bashi har ya je lahira ya gano makomar wa iyazu billah. Ai tarjima da shi. Ce ai wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ya ce wai Allah ya aiko musu. Allah ne fi faɗi, ba za mu yi wa wata al'umma azaba ba har sai mun aiko musu manzo. Aka ce ba aiko ba. Wancan kafirin na jami'in bai ce Allah ya aiko. Malam ba ya isa malam. Ko? Gashi Allah ya ce bai aiko musu ba. Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Ba mu taɓa ba su littafi ba da za su karanta. Ba mu taɓa aiko musu manzo ba kafin ka. Amma wani ya tashi kuma bai dogara da aya ba, balle hadisi. Ko? So mu sani mu ɗin nan, mu, ni kai kenan ko? Mu ne mutuncin hadaran manzan Allah in mun ga dama. Me yasa ne wannan magana? Duk wa'annan rashin kunyar da ake akan iyayen manzan Allah, ahalin gidan manzan Allah, sahabban manzan Allah, mu muke ba da ƙofa. Ka san me yasa? Na bari ba da wani labari na minti ko rabin minti. Wanda ya wancan abin mun bi shi har garinsu. Mun rubuta takardu sanda suka yi wannan rashin kunyar, duk wani ofis da ya isa a matakin ƙasa ko matakin jiha a Nigeria. Mun yi duk abin da ya kamata mu. Ko? So, shugaban 'yan sanda na ƙasa ya turo Kano, tun da muna Kano ka a sha wahala. A ɗauko mutumin ya zo Kano. Amma ƙarshe abin sai ya zama wala-wala. Ko shugabansu na Kano yana cikin wanda ya fito ya yi magana a ce mutum bai kyauta ba, da ya yi magana kan mahaifan manzan Allah. Amma ka san daga ƙarshe kuma a bayan idon kyamara sai kuma yana ba wancan mutumin kariya. In muka je gurin kwamishinan 'yan sanda sai a ce ai wannan profesa wane ya ce zai kawo shi. Har yanzu bai kawo shi ba. Ƙarshe zuwansa Kano sai daga gwamnan Kano ne mai masaukinsa. Aka zo masallacin na Triumph ko ya ba da lakca. A lokacin mun aje mutane ba mu so ba, ba a san ranmu ba. Waye magana akan mahaifa annabi, amma dai bai yin ba dama. An gane me nake nufi? Ba ma tara mu cewa mun shirya aka taɓa annabi mu kaza, a ba ma buƙata. Ranmu zai ji zafi. Cewa na zo shiri na wani zagi ubana in rama masa, ba haka muke so ba. Amma ko da rana za ta ɓaci a lokacin mun shirya. So kuma sai bai ba. Ka san me yasa suke samun irin wannan? Babu da haɗin kai mu. Ko? Mun shiga Maiduguri last week.
Yin wani aiki daban. Sai muka samu bayan wannan faɗace-faɗacen an gina masallaci manya har guda bakwai, amma masallacin gaba ɗaya ba na ahal layi ko ɗaya, duk an rabawa irin wayancan mutane. Sai yi magana da masu alhakin wannan aiki, ce me yasa? Ce mutanen ku ba su da haɗin kai, su zuwa suke da takarda a rubuce su ce da Allah in an gama masallaci burga za muna nema wa wani ba ma ya gudu. Amma tunda sun san irin manhajin su ɗaya ne, in sun ga an kusa gama wani masu je duk masallatai bakwai yanzu ya zama nasu. Saboda ba mu iya haɗuwa mu abu iri ɗaya. Ban san ko ƙarancin ilimin ne ko tunani muka rasa ko ku a'a, ni dai na kan yi kuka na tsaya ni kaɗai. Ba mu raina abin da zai zama dalilin gaba a junanmu, ba mu raina duk kankanta abu kawai dalilin gaba tsakanin masoya annabi, sai ƙarya, sai ƙage, sai sharri kawai. Ba mu jin kunya annabi ko kaɗan. Ka tuna, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya iya kirkirar ƙarya mara kyau ga masoyin annabi, ya jira manzon Allah, ya jira dan sai ya amsa wannan abin da ya faɗa a gaban Allah. In muna jin nauyin annabi kuma annabi mun fuskanta, ya kamata mu tuna mu ɗinke duk wata ɓarka daga tsakaninmu. Ko in an maka ka yi haƙuri in za ka iya, ba dole ba ne dama sai ya kyautata maka. Haka aka yi ɗan adam. In har sahabban annabi za su samu wai ya zubi mutum grudges tsakanin su ko, to mu kuma su waye? Amma wannan grudges ɗin bai zama dalilin gaba ba, bai zama dalilin rabuwar kai ba, bai zama dalilin ƙarya ma juna ba. To mu ma bai kamata mu haka ba, bai kamata ba. Duk inda ka ga an samu ƙofar da ake yadda aka ga dama da ku, kai ne ba ku hada ba, kai ne. Yushaku an tada'a alaikumul umam kama tada'a al'aklatu ala qas'atiha. Sun tambayi manzon Allah, amin qillatin nahnu ya rasulullah? Me ya ce? Bal antum kathir, kuna da yawa, amma yawan ku ne zama me? Gutha'un ka gutha'us sayl, kamar karmami akan hanyar ruwa. Sanda karmami ke jikin kara, akram kallah, ruwa na tafiya da shi ba zai yi ba, amma in ya fita fa sai a yadda aka ga dama da shi. Halin da muke ciki kenan. Da haka mu yi haƙuri, ko da mun rabu a sunan ƙungiya, mun rabu a mazhaba, mun rabu a sunan ɗariƙa, mun rabu a unguwa, mun rabu a ƙabila ko yare ko yanayin rayuwa, to kada mu manta manzo Allah ne haɗa. Muna cikin wannan cuta. In dai za ka yi wa annabi kara, to komai ɗazu ne. Masu salama la barkatullah. Shaida mana ci zargi tuna gane ka dan Allah, afwan.